Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni guda uku. Rahoto na farko da za mu tattauna akai shine wani matashi mai kimanin shekaru 25 ya kashe mahaifinsa har lahira don ya ci gado. Subhanallah. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine wata mummunar gobara da aka yi a jihar Kano wacce ta bayu ga mutuwar uwa da ɗanta. Sai kuma rahoto na ƙarshe shine karɓo ɗaliban makarantar Yawuri waɗanda suka kwashe watanni a hannun 'yan bindiga. Bari mu fara da rahoto na farko, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Rahotanni sun tabbata cewa a can jihar Kebbi, a ƙaramar hukumar Cancaga, a unguwar Gidan Madara, wani matashi mai suna Abubakar Muhammad mai kimanin shekaru 25 ya kashe mahaifinsa mai suna Muhammad Buba mai kimanin shekaru 52 kawai idan ya ci gado. Kamar da rahotanni suka tabbatar, wannan halakakken ɗa maras biyayya, asararre wanda ya asarar duniya da ta lahira, ya ɗauki hayar wani abokinsa mai suna Aliyu Muhammad mai kimanin shekaru 26 akan ya je ya kashe mahaifin nasa bisa sharaɗin zai bashi kuɗi naira 110,000. Wannan ɗan dabar matashi ya kai hari akan mahaifin abokinsa ne tun a ranar 13 ga watan 12 shekara ta 2021, kaga kimanin sati 3 kenan da kai harin. A inda shi wannan ɗan daba ya kashe mahaifin wancan aboki nasa, sannan kuma ya sassara namansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa takobi ko adda ya sassara mahaifin nasa filla filla. Tsakani da Allah, wani rashin imani ne ya wuce wannan? Da aka je za a yi kisan, za a iya amfani da wata damar a kashe mahaifin, amma bayan wannan ba abu ba, aka bi ta hanyar sara saboda so ake mutuwar wulakanci. Bayan nan kuma aka bi naman sama aka sassara, aka gutsu-gutsu da shi. To wani abu da ke ƙara tada hankali a cikin labarin shi, yayin da binciken jami'an tsaron jihar Neja ya kai ga kan ɗan, a inda suka gano cewa ɗan gidan wanda aka kashe ɗin shine ɗauki haya aka kashe shi wannan mamaci. Sai suka nemi da ya nuna inda suka kai gawarsa. Ya jagoranci jami'an tsaro a inda ya kai su wani ruwa da ake kiransa da suna Tagwai Dam, ya nuna musu gawar mahaifin. A nan suka je suka zuba naman wannan mahaifi nasa bayan sun yi gutsu-gutsu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe mahaifinsa don ya ci gado. Yanzu ya wa kansa biyu babu, domin ba zai ci gado ba a wajen mahaifinsa har abadan abada, domin dalilai sun tabbata daga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, ba a bawa wanda ya kashe wanda zai gada gado. Akwai wata ka'ida sananniya a wajen malaman fiqhu: man ajjala shay'a qabla awanihi ko man ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauta janyo wani abu kafin lokacinsa, akan masa uquba da haramta masa shi, ko man ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi naqidi asadihi, da ana faɗa. Idan mutum ya kashe wanda zai gada, bisa ijma'in malamai ba shi da gado. Sun yi ijma'i, Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, duk wanda ya kashe, ba a samu wani cikin a'imma da ya saba ba. Mutum ya kashe wanda zai gada, to babu, ba shi da wani gado, saboda hadisai da suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi cikin Jami'ut Tirmidhi da kuma Sunan na Ibn Majah, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarithul qatil, wanda ya kashe wanda zai gada ba zai ci gado ba. A wata ruwaya da al-Imam an-Nasa'i ya fitar da ita a cikin Sunan al-Kubra da al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, daga hadithin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa lil qatil min al-mirathi shay, wanda ya kisa ba shi da gadon komai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya fara haramtawa wanda ya kashe wanda zai gada, manzon Allah ya haramta masa cin gado. To bisa wannan malamai suka ittifaqi akan haramta masa, sai dai sun yi saɓani akan wani irin kisa ne idan mutum yayi ba za a bashi gadon mahaifinsa ba. Gaba ɗaya sun haɗu akan wanda ya kashe mahaifinsa da gangan, to ba zai ci gadon wannan mahaifin ba saboda waɗancan hadisan. Sai dai kamar yadda kuka sani, kisa ya bambanta. Akwai kisan da ake yi da gangan, akwai kisa na kuskure, abin da suke cewa wato qatlu amdin da shibhu amdin da qatlu khata'in da kuma shibhu khata'in ko ma ijri majral khata.
To a nan ne suka yi saɓani. Abinda Malikiya suke akai shine, wato dukkan kisan da aka wanda zai janyo kisasi, to wannan kisa ɗin wajibi ne, wato yana haramta a ci gado. Wato idan ka kashe mutum ta hanyar da ba da haƙƙi ba, suna cewa ba da haƙƙi ba, ba da uzuri ba, wannan kisan ya wajabta kisasi, to ba ka da gadon wannan. Amma idan akwai wani dalili, kamar kai alƙali ne, sai ka yankewa wanda yake misali a al'ada zaka gaje shi, yayi kisan kai, ka yanke masa hukuncin kisa, wannan da haƙƙi ne kai kisan, muna ganewa? To kaga wannan a wajen Malikiya kisa ne da gangan amma da haƙƙi, ba za a ce alƙali ba zai ci gado ba. Haka kuma ma bi uzurin, kamar wanda ya kama ɗansa da matarsa, subhanallah, sai kashe ɗan saboda zafin kishi, ba za a ce ainihin wato ko ba za a ba wannan uba gado ba, tare da cewa an haɗa akan ba za a kashe uba ba in ya kashe ɗa. Ko kuma mutum ya kashe matarsa, tunda ayan miji yana cin gadon matarsa, saboda ya kama ta da wani a fili zahiran suna alfasha, sai ya kashe ta, to ba za a hana shi gado ba saboda bai yi kisan da gangan ba, yayi da uzuri, kamar da su Malikiya suke akai. To amma sauran a nan ba su sauƙaƙa ba. To shi al-Imam Shafi'i, hatta da haƙƙi din, a ce alƙali ya yanke hukunci ga wanda a al'ada zai gaje shi, to wannan ya haramta masa gado. Kai hatta ya ba da shaida akan wannan din. Misali, muƙaddara cewa an kama wani mutum, an tuhume shi da yayi zina, an zo da shi gaban alƙali, sai a zo da shaidu ƙwaya huɗu su ce eh, lallai lallai ne wannan mutum an kama shi ya zina. Daga cikin ƴaƴan wannan mutumin sai ce ai waɗannan mutanen adalai ne, wato ya tsarkake su, ya nuna cewa ai gaba ɗayan su adalai ne. Kaga cika shaida ya yabe su ko kuma ya tsarkake su daga yiwuwar a ce sun yi ƙarya. To a wajen Imamu Shafi'i wannan kadai zai sa a hana shi gado. To kaga idan ya hana shi gado da wannan, yaya kuma idan shi wannan ɗan da shi a cikin shaidu ɗin? Yaya kuma idan ɗan shine alƙali? To a nan al-Imamu Shafi'i ya tsananta. To amma dai abin da muka faɗa shine duk wanda ya kashe ɗansa, afwan, duk mutumin da ya kashe wanda al'ada zai gaje shi da gangan, to wannan bisa ijma'in malamai ba zai ci gado ba. Amma idan bisa kuskure ne, shine su Malikiya suka sauƙaƙa, suka ce tunda kuskure ne babu komai. To wannan bawan Allah da yayi kisa, za mu ga cewa da kansa, kamar da jami'an tsaro suka tambaye shi me yasa yayi kisa, ya tabbatar da cewa yayi kisan ne don ya ci gadon mahaifinsa. Da haka yayi biyu babu, asarar duniya da ta lahira, babu kuɗin, babu uban, ga kuma babu gadon, sannan kuma ga zai je ya shiga cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Muna roƙon Allah ya sa hukuma ta gaggauta kawar da wannan la'antaccen ɗa, domin asararre ne, rayuwarsa ba ta da albarka. Allah Ubangiji ya sa hukuma ta zartar masa da hukuncin kisa kuma a zartar. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine wato ko wata mummunar gobara da ta faru a jihar Kano, a inda rahotanni suka tabbatar da cewa gobarar ta ritsa da ainihin wato ko wata mata da ɗanta, wanda gidan ya ƙone ƙurmus, ba wanda ya tsira a ciki. Ko kuma in ce dama masu rai biyu ne, uwar da ɗanta ne, wala Allah mai gidan baya nan. To gidan da ya da hotonsa amma ban sa muku shi ba, ya ƙone gidan ƙurmus. Sannan kuma ita wannan mata da ɗanta ita ma ta ƙone. Wataƙila garin ƙoƙarin ta fito da ɗan, ta iya yana wani guri, ta ce bari ta shiga ta ɗauko, kuma wutar ta ritsa da ita, wallahu alam. Amma in ba haka ba, in dai ba nauyin bacci aka ɗora mata ba, ta iya ƙoƙarin guduwa. Ga dukkan alamu dai garin ceton ɗan nata ne gobarar ta haɗa da ita. Ba shakka gobara ɗaya ne daga cikin manyan musibu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsari daga gare su. Akwai wani hadisi da yake hadisi ne ingantacce, wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisin. Za mu ga cewa ainihin wato al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak shi ma ya rawaito wannan hadisin, kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta hadisin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, shi ma Hakim ya inganta shi tunda ya ce hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, duk da ba su fitar da shi ba. Manzo Allah yakan yi addu'a ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadami wal gharqi wal hariqi, wa a'udhu bika an amuta, wa a'udhu bika min an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut, wa a'udhu bika an amuta fi sabilika ladighan, ko kuma wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran, wa a'udhu bika an ladighan. Haka hadisin yake, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah yana cewa ya Allah, ina neman tsarin ka daga faɗuwa daga sama, ka fado daga saman bene ko saman dutse. Annabi yana neman tsari daga wannan domin muguwar mutuwa ce, mutuwa ce mai tada hankali sosai. Sannan ya ce wa Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadami, faduwar gini.
Mutum gini ya faɗo masa, Annabi ya nemi tsari daga wannan. Sai kuma manzo Allah yake cewa Allahumma inni a'udhuka min at-taraddi wal hadami wal hariq, ina neman tsarin ka daga gobara. Kaga gobara abu ne yana cikin jerin abin da Annabi yake neman tsari daga gare su. To kaga kenan gobara musiba ce mai girma. Sai dai idan gobara ta riga ta faru, ya za a yi? Akwai hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul hariqa fakabbiru fa inna at-takbira yutfi'ul hariq. Na'am, na ce ingantacce, akwai wanda suke raunana hadisin, amma zahirin maganar Ibn al-Qayyim ya sa hadisin, domin Annabi cewa ya hadisin in kun ga gobara ku riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda me? Kabbara tana kashe gobara. To wannan hadisi, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi dalilin da yasa aka ce ai kabbara, wai saboda ita gobara, wuta da inda take asali ne na shedan. Shedan da shi da wuta aka yi shedan. To ka san ɗabi'ar shedan, in kai kabbara guduwa yake. Shi sa ya zo a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani abu ya samu mutum, kada mutum ya ce ta isa shaitan, sai dai mutum ya ce, in mutum ya ce ta isa shaitan, manzo Allah ya ce shaitan zai ta girma yana kumbura sai ya zama kamar katon dutse. Amma in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya rage girma, sai ya zama kamar kuda. Haka hadisin kiran sallah, duk sanda aka kira sallah shaitan zai ruga da gudu, yana gudu har sai ya tike da bangon duniya. Haka shaitan yake in an ambaci Allah. To tunda haka ne, da shaitan din da wuta suna da ɗabi'a iri ɗaya. Shi yasa ya ce da shaiɗan da wuta suna da girman kai da san ɗaukaka. Yanda shaiɗan yana da san ɗaukaka, za ga wuta ita ma in ta gobara ta kama ta yin sama ana zuba mata ruwa, amma ƙara ɗagawa take. Suna da ɓanna da san ɗaukaka da a ban ƙasa. To shi yasa yanda in an ambaci Allah shaiɗan ke guduwa, to ita ma gobarar in ana kabbara wannan yana rage mata ƙarfi. Wallahu ta'ala alam. Ya ma ba da misali da cewa ita wato shaiɗan ɗin yakan ƙara iza ita gobara ɗin. To idan maganar Ibn al-Qayyim ta tabbata, in kuma ya inganta, hadisin ya inganta, za mu iya gaskata abin da da yawa daga cikin mutane suke faɗi cewa ainihin wato gobara, aljanu ma suna haɗa gobara. Tunda wata gobara da za ta zo, musamman irin gobara ta kasuwa, kamar gobarar da muka ga ɗazu, mun ga rahoto cewa kasuwar Guru ta ƙone jiya ko sakamakon wata mahaukaciyar gobara da aka yi ce sanadiyar ƙonewar shaguna manya-manya. Sai kaga an rasa ma daga ina wannan gobara take. Gobarar da aka yi kwanaki a shekarun baya a Sabon Gari a Kano, da wacce aka yi a Sokoto, da wacce aka yi a Funtuwa, duk tarihi ya tabbatar da su, ba wai kwanaki masu nisa ba, 'yan shekaru ne kalilan, daga wanda aka yi 'yan shekaru sai waɗanda aka yi 'yan watanni baya. To kaga duk waɗannan gobarorin sai ka ji da yawa daga ciki an ce ai ba ma a san ta ina gobarar take ba. To kaga akwai yiwuwar kenan shedan din yana iya ƙara iza wutar gobara. Wasu sun ce tsaka ma, tunda ita ma ai shedaniya ce, ita ma tana ƙara hura wutar gobara. Muna neman tsarin Allah daga gobara. Waɗanda kuma gobarar nan ta ritsa da su, musamman wannan da ta rasu da ire-iren su, Ubangiji Allah ya ji kansu. Asarar dukiyar da aka yi, Allah Ubangiji mai musu. Ƴan uwa, rahoto na ƙarshe shine karɓo ɗaliban Yawuri. Kamar yadda rahotanni suka tabbata cewa an karɓo ɗaliban makarantar Yawuri da ke jihar Kebbi, kamar yadda Garba Rabi'u, wanda shine mai ba gwamna shawara akan harkokin tsaro, ya tabbatar da karɓo wasu daga cikin ɗaliban. A inda ya ce an karɓo kimanin mutum 30, da wata ruwa ta ce malami ɗaya, wasu suka ce malamai uku. To amma har yanzu, kamar yadda ya bayyana, akwai wasu daga cikin malaman ɗaliban a hannun su 'yan bindiga ɗin, kuma ana sa ran karɓo su. Kuma ya tabbatar da cewa ba a karɓo su ta hanyar ba da kuɗi ba, an karɓe su ne ta wata hanya. Wallahu ta'ala alam. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da muka tattauna a kai a yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsiratar da mu, ya ba wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.